Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila, babi na 30. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda a wannan lokacin ne na ji na ƙara tsorata da lamarin Ladidi. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cikin sauri na miƙe na soma tafiya da baya da baya ina faɗin, "Ba zan sake waiwayar gidan nan ba, ba zan zo ba. Insha Allah ba zan zo ba. Don Allah kar ki cutar da ɗana." Rufe ƙofar ta yi da ƙarfi wanda na ji sa har cikin zuciyata. Ban tafi ba, ina can gefe jikina na rawa ina kallon gidan. Ina mai bankwana. Ina jin kamar in zama iska in ɗauko ɗana. Na ji an kuma buɗe ƙofar an watso min wani tsohon akwatina. Cikin sauri na ƙarasa wajen akwatin. Gefen jikin Muhammad kawai na gani lokacin da yake rufe gate ɗin. Kayan da na zo da shi ne lokacin da muka baro garinmu. Kayan saƙi na Fulani. Sai hotunan Samir na ranar suna da muka ɗauka da kuma hotunan Muhammad. Takardar sakin na saka cikin akwatin na ɗauka ina tafiya ina waiwayen gidan. Har na fita daga layin. Ban san inda nake jefa ƙafata ba. Ban san ko ina a Kaduna ba. Har aka yi asubahi ina tafiya. Gashi akwai najasa a jikina. Wanda duk na tuna abin da aka yi min sai na ji ƙuna da baƙin ciki. Ina tafiya na faɗa a cikin wani wawa keken kwata. Ban kuma sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa na yi na ganni gaban wata dattijuwa. Tsumma a hannunta tana shafa min a goshi. Hamdala ta yi tare da fita ta kira mai gidanta. Tare suka dawo. Gaba ɗaya suka shiga tambaya ta ya jikina. Amma da idanuwa kawai na yi ta bin su ina jin su. Amma ba na iya magana. Ji nake kamar iska ce kawai a cikin kaina. Babu abin da nake gani sai hoton fuskan Samir. Kwana na 8 ina cikin wannan hali. Sai dai a ɗaga a kuma tayar. Hatta bayan gida a nan wajen nake yin sa. Duk baiwar Allah ita ke kula da ni. Da suka ga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma kamar na rasa tunanina ne. Sai suka kawo ni gidan wani maƙwabcinsu wanda ya kasance babban malami. Suka masa bayanin komai na tsintata da suka yi. Sai dai suna ganin kamar taɓin hankali na samu. Mahaifinki Sheikh Muhammad Wakili shi ya ɗauki nauyi. Aka kai ni asibiti. Sosai likitoci suka shiga duba ni. Sun tabbatar da babu abin da ke damuna sai hawan jini, wanda kuma matsanancin damuwa ne ya jawo min shi. Domin har firgita nake yi ina ihu, tare da buge-buge kamar dai mai aljanu. Bayan an sallame ni daga asibiti sai na koma wajen mutanen nan masu karamci da suka tsince ni. Sai dai su ma suna cikin matsin rayuwa don ɗaki ɗaya tal gare su a cikin gidan. Ganin haka ya saka Sheikh Muhammad Wakili ya maida ni wajensa ƙarƙashin uwar gidansa Malama. Ban samu matsala a gidan ba kasancewar gida ne da ya ƙoshi da ilimin addini. Sai dai ga ni nan kamar statue. Ban magana sai dai bin mutane da idanuwa. Kuma an yi cigiya ko za a samu wanda ya san ni. Sai dai babu. Wata na 3 a gidan Sheikh Wakili sai ga ciki ya bayyana a jikina. Hankalinsu ya tashi, suka kai ni asibiti don tabbatarwa. Aka tabbatar da ina da ciki har na tsawon 13 weeks. Haka malama ta ci gaba da kula da ni. Duk da ita ma tana da cikin haihuwa ko yau ko gobe. Tana da kirki sosai, har da sauran matansa. Don lokacin matansa biyu daga malama sai Rahama mahaifiyar Farida. Kwana 3 tsakani malama ta haifo ɗanta wanda ya ci suna Muktar. Lokacin da cikina ya isa haihuwa lokacin Muktar na da watanni 7 a duniya. Ranar da naƙuda ta kama ni cikin dare ne, ba ƙaramin wahala na sha ba. Haka Rahama da malama suka tsaya a kaina har na sauka, na samu ɗa namiji, wanda ba kowa ba ne sai Junaid. Sheikh Wakili ne ya masa huɗuba da Junaid. Dan ni da an matso da yaron kusa da ni nake zindima ihu, kamar na ga abin tsoro. Sai hauka ya dawo min tuburan, sai an danne ni ake ba Junaid abincinsa. Abu ya yi tsamarin da wani lokaci jifa nake yi da Junaid ɗin. Watansa 2 malama ta yanke wani hukunci bayan ta nemi izinin shi. Sai ta haɗa Junaid da Muktar duk ta ci gaba da shayar da su. Ni kuma aka miƙa ni psychiatric hospital don hauka ne ya kama ni sosai. Shekara ta 2 a psychiatric sannan na dawo normal. A wannan lokacin komai ya dawo kaina. Na dan bawa kakakki labari na kaɗan daga ciki wanda ta baki labari. Na shaida mata na baro ɗana a wani waje.
Amma ban faɗa mata a nan garin Kaduna ba ne, gudun tsiratar da rayuwar ɗana. Sannan kuma na roƙe ta kar ta faɗa wa kowa. Kuma haka aka yi. Nan wajenta na dawo da zama. Dama kuma Junaid bai san ni a matsayin uwa ba, malama ya sani. Shi yasa na bar mata shi, duk da kuwa ina son sa. Sai dai kuma idan na gan shi yana tuna min da past ɗina. Sheikh Wakili ma na faɗa masa labari na kamar yadda na faɗa kakarki. Sai dai na ɓoye masa ina da ɗa. Sosai ya shiga bani baki tare da kwantar min da hankali. Ya kuma yi min tuni da yadda da mummuna da kuma kyakkyawan ƙaddara. Don har labarin Maɗibo sai da na bashi da yadda aka yi Muhammad ya aure ni. Da kuma kisan gillan da ya wa iyayena. Bayan shekaru 4, Sheikh Wakili da iyalansa suka yi tafiya zuwa Agadas. Sai dawowa ya yi da mata wacce ita ce ummanku Asfa. Bayan sun dawo da wata 5, malama ta yi masa sha'awar cika matansa da ni. Dama kuma shi ma yana da ƙudurin haka a ransa. Gaba ɗaya ya kira matansa ya musu magana. Babu wacce ta nuna damuwa akan haka. Sai dai ko da magana ta zo min ƙin amincewa na yi. Sai da gaba ɗayansu suka zo har gidan kaka suka min zanga-zanga. Sannan na amince muka yi aure. Lokaci ɗaya muka samu ciki da Rahama, mamanku, ni na riga ta haihuwa na haife ki. Bayan wata guda ta haifi Farida. Sai da kuka shekara 4 sannan Asfa ta samu cikin Aban. Ta kuma haife sa, wannan shine labari na. Mami ta ƙarasa maganar da kuka. Ta kasa da idanuwa da Junaid wanda ke kuka har da majina. Idan da wani zai faɗa masa ba malama ba ce ta haife sa, da babu abin da zai saka ba zai kakkarya mutum ba. Ashe shi ɗin shege ne, shegen ma na ɗan fashi. Gaba ɗayanmu kuka muke yi kamar ranmu zai fita. Kowa ya kasa rarrashin ɗan uwansa. Asma'u. Tsautsayi ya saka na fito da Oga Samir farfajiyan gidan. Duk da shi ya nuna min yana so, dan yana magana yanzu amma sai mutum ya kai kunnensa daidai bakinsa. Wannan karan ba ni ke tura shi ba. Da kanshi ke operating wheelchair ɗin. Gadon muka nufa ina gefensa. Wajen gwanin sha'awa. Ga tsuntsaye nan iri-iri a wajen. Tantabaru, ɗawisu. Kaji irin masu safan nan a ƙafa. Zabbi da sauransu. Can gaba kuwa wani ƙatoton wuri ne aka zagaye, jimina ce a wajen. Kamar a mafarki na ji ya ce "Wow." Kuma sosai na ji sautin a kunne na. Juyowa na yi domin in kalle shi. Karab idanuwana suka sauka akan mom, hannun sa riƙe da wata kafirar sharɓeɓiyar wuƙa. Sai sheƙi take yi. Wani kallon tsana take bin mu da shi. Tana jujjuya wuƙar tare da shafa ta. Tana kuma sakin murmushi a lokaci guda tana kuma tahowa. A gigice Asma'u ta yi kan Samir tare da soma tura wheelchair ɗin gaba da sauri tana nufar can ciki don samun mafakar da za ta ɓoye shi. A hankali Ladidi take tafiya tana kuma murmushi. At the same time can kuma ta zaburo da gudu ta yi kansu. Ita ma Asma'u tana ganin haka ta soma tura wheelchair ɗin da ƙarfi da kuma gudu don gujewa Ladidi. Tana yi tana kuka tare da roƙonta akan kar ta cutar da su. Kasancewar Asma'u ba za ta haɗa gudunta da na Ladidi ba, saboda ita tana yi tana tura wheelchair ne. Shi yasa Ladidin ta cin musu tare da sakawa Asma'u ƙafa ta tafi lu za ta faɗi. Da wani irin zafin nama Samir ya miƙe tare da taro ta. Ta faɗo jikinsa ya rungume da hannu ɗaya. Ɗayan hannun kuma ya tare hannun mom da ta kawo sara ya fuske wuƙar tare da yi mata wani irin mugun kallon da ya yamutsa hanjin cikinta har sai da ta ja da baya. Cike da mamaki take kallonsa tun daga kan ƙafafunsa har tsakiyar kansa tana nuna sa da hannu. Dama ka warke, ya aka yi haka? Wani malulun baƙin ciki ne ya tokare wuyarsa. Saboda bai son fuskantar ta, bai son wani magana ya haɗa shi da ita da kuma kula da yake samu daga Asma'u. Shi yasa duk da ya warke tun suna tsohon gida. Don ko lokacin da ta zo ta tokare sa tana aibata shi da zagin sa ya warke. Ko a lokacin yana iya motsa ko ina na jikinsa. Don wani lokacin idan Asma'u na falon ƙasa, har tashi yake yayi uzurinsa, da ya ji tahowarta sai ya yi sauri ya koma, ya zauna akan wheelchair ɗin. Da mai kike tunani Ladidi? Ba zan ƙara tashi in yi tafiya da ƙafafuna ba ko? Sai kin maida ni haka. To ni da kike gani na nan, kainuwa ne da shan Allah, ban taɓa cutar da ke ba. Na so ki kamar yadda kowane ɗa yake son uwarsa. Ban taɓa kawowa ko a cikin mafarki na ba ke ce kika haife ni ba. Mene miki ke zubi na da bala'i a rayuwa? Kin jefa na halaka, kin sa na sha giya da hannuna.
Kin saka min tsanar mata da sha'awar aure. Kin saka min cuta a jikina. Mai ne miki? Me na aikata miki? Kin raba ni da mahaifiyata, kin cutar da ita, kin raba ta da ɗanta. Kin san ban san me ake cewa soyayya da shaƙuwar uwa ba. Ba zan miki komai ba, ki je ke da Allah. Allah zai saka min. Amma ki sani wallahi tallahi kika yi ƙoƙarin sake cutar da matata ko kuma mahaifina, wallahi ban san abin da zan iya aikatawa ba. Ki fita ki bar gidan nan yanzu kamin na canja ra'ayina. Wani mahaukacin dariya ta sake tare da faɗin, kana ganin zan iya taka ƙafafuna in bar gidan nan ba tare da na ɗauki rayuwanku ba? To bari na baka wani labari kamin mutuwarta. Yadda zaka tafi da ciwo a zuciyarka. Ni ce nan na yi sanadin barin mahaifiyarka daga gidan ubanka. Da kaina na yi hakan, na haɗa da 'yan fashi. Kuma sai da na ba su jikin mahaifiyarka a matsayin rabin kaɗan daga cikin ladan aikinsu. Gaba ɗaya su bakwai sai da suka yi amfani da mahaifiyarka a gabanka lokacin kana jariri. Sannan na yi ma tun kamin ta ƙarasa maganar ya shaƙe mata wuya. Saboda tsabar fusata da baƙin ciki da tiƙiƙin abin da ta aikata wa mahaifiyarsa. Sosai ta fara fita daga hayyacinta. Tana jin ƙamshin mutuwa daidai lokacin da mai gadi ya wangale gate. Motar Lukman ta shigo gidan wanda Lukman, Aisha da Dad suke ciki. Ihun Aisha suka ji tana faɗin, "Dan Allah Oga Samir, kar ka kashe ta dan Allah." Da gudu su huɗun suka yi wajen turus. Aisha ta tsaya tana kallon abin da ke faruwa. Hawaye na zubowa kamar famfo daga idanunta. Lukman ne ya isa wajen domin ɓamɓare hannun Samir a wuyan Mom, amma ya kasa. Dad kuwa harɗe hannu yana kallon abin da ke faruwa ba tare da ƙoƙarin ceton Mom ba. A hankali Aisha ta taka har gaban Samir, ta jiyo ta gabansa ta yadda zai kalli fuskanta. Suna kuwa da idanuwa ya ji wani irin yanayi tare da sassauta riƙon da yawa wuyan nata har ya zo ya saki gaba ɗaya. Ya rabta faɗa a ƙasa yayin da Aisha ta duƙa tana kallon ta. Hawaye na zuba ta ce, "Yanzu ma abin da kika zaɓa wa kanki kenan? Kin yi min adalci kenan? Wallahi kin rusa ni ma. Kin yi mini taban da har abada ba zai gogu a zuciyarmu ba. Anya akwai zuciya a ƙirjinki kuwa ma? Wallahi duk wanda zai iya aikata abubuwan da kike aikatawa, to wallahi ba shi da imani a zuciya." A wahale Mom ta ɗago tare da faɗin, "Aisha, Aisha, duk wannan abin da nake yi don ke nake yin sa. Domin farin cikin ki ne. Ba za ki taɓa gane haka ba sai nan gaba idan burin mu ya cika." A zafafa Aisha ta ce, "Burin ki dai Mom, ba nawa ba. Wai Mom, har yanzu baki ji a zuciyarki abin da kika yi ba daidai ba ne? Ba kya jin nadama a zuciyarki? Anya Mom za ki shiga aljanna kuwa?" A zafafa Mom ɗin ta wanke fuskanta da mari tare da faɗin, "Aljanna? Kin san kuwa abin da nake miki fighting akai kuwa? Ban damu ba Aisha, ko zan shiga wuta ban damu ba. In har burina zai cika. A san ni ko ina ni da 'yata a duniya. Mu shahara ta yadda duk inda muka shiga sai an nuna mu. Sai an duka a gabanmu kamar wasu sarakai. Ina son ganin ƙasƙantattu a gabana suna neman taimako. Ina kallon su ɗaiɗai. Aisha, ki zo mu haɗa hannu mu yi wannan yaƙin tare." Wani irin miƙewa Aisha ta yi tare da ja da baya tana girgiza kai tare da faɗin, "Mom, kin yi nisa. Wallahi kin yi nisan da ba za ki ji kira ba. Da kin san ni'imomin da ke cikin aljanna, wallahi duniyar nan ba za ta taɓa burge ki ba. Sannan da kin san azaba da bala'in da ke cikin wuta, ko a mafarki ba za ki yi fatan ɗanɗana sa ba, balle har ki zaɓi wutan saboda kwaɗayin duniya. Ba zan taɓa daina da na sanin kasancewarki a matsayin uwata ba. Wallahi kin cutar da mu. Ban san wace irin mace bace ke min." Tana gama faɗin haka ta ƙarasa wajen Dad da faɗawa jikinsa. Ta ruƙunƙume sa tana faɗin, "Don Allah Daddy, ka yi nesa da ni da nan wajen. Ba ni son ganin ta. Wallahi ina ji kamar na kashe kaina. Don Allah Dad, ka fita da ni, zan iya haɗiyar rai in mutu." Miƙewa tsaye Mom ta yi tare da faɗin, "Aisha, ni ke cewa ba kya son gani na? To zan yi abin da dole ki kasance tare da ni. Ko kin ƙi ko kin so." Tana gama faɗin haka ta zaro wasu bebin robobi har uku, biyu maza ɗaya mace. Macen ta fara ɗaga sama tana kallon Asma'u, tana wani murmushi. Da ƙarfi ta ɗaga hannun bebin robar ta karya. Wani irin ihu Asma'u ta saki tare da tallafo hannunta da wani irin markwaɗe ya juya. Samir wani irin sufaye tare da tallafo Asma'un yana ƙwala kiran sunanta. Aisha kuwa tuni ta gane abin da mahaifiyar nata ke shirin yi. Da mugun gudu ta nufi wajen Mom ɗin domin dakatar da ita. Mom na ganin tahowar tata ta yadda macen bebin.
Ta yi saurin zaro wata ƙaramar wuƙar da ke ƙugunta. Ta ɗaga ɗaya daga cikin mazan twins ɗin tare da faɗin, "Dakata, kar ki ƙara sunan wajen." Cak Aishan ta tsaya tare da zubewa a ƙasa. Daddy ya nufi kan Mom, Lukman ya yi saurin riƙe sa. Yayin da Samir ke riƙe da Asma'u, wacce hannunta karye ya kuma lanƙwashe, sai ihu take yi. "Na roƙe ki da girman Allah Mom. Kar ki yi abin da kike son aikatawa. Ki faɗi abin da kike so in yi miki, wallahi zan yi. Amma kar ki cutar da kowa." Murmushi Mom ta yi tare da faɗin, "Za ki yi abin da na umarce ki? Ki san wannan rayuwar waye na ɗaga a hannuna zan kashe? To na ubanki ne. Idan kika aikata abin da zan saki yanzu, mahaifinki ya tsira." Jijjiga kai Aisha ta yi yayin da ya ce, "Aisha, kar ki yadda da ita. Kar ki abin da za ta ce ki yi don Allah." Kallon wuƙar da Samir ya yar a ƙasa ta yi lokacin da ya shaƙi wuyarta tare da faɗin, "Zo ki ɗauki wannan wuƙar." Lukman da ƙarfi ya ce, "Aisha, no." Wani wawan kallo ta bi Lukman ɗin da shi tare da yin ƙwafa, kamar kazar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Aisha ta zo ta ɗauki wuƙar tana kallon mahaifiyar nata tana kuka. Kallon Samir Mom ta yi tare da faɗin, "Ki caka masa a ciki. Kuma zan ƙirga 10. Idan har na kai 10 baki daɓa masa wannan wuƙar ba, zan kashe mahaifinki wallahi." Har gaban Samir Aisha ta tsaya. Shi kuma bai yi yunƙurin yin komai ba. Dan zuciyarsa ta ba su Aisha ba za ta taɓa iya cutar da shi ba. Kallon tausayin rashin sa'ar uwa yake mata. "Ya Samir, don Allah duk abin da na taɓa yi maka ka yafe min. Idan na yi mutu ka yi ta min addu'a Allah ya yi min rahama. Ka gina min masallaci da makarantar Islamiyya." Tana faɗin haka sai ta ja baya. Samir kuwa da ke riƙe da Asma'u a hankali ya zaunar da ita tare da yin gaba don kamo Aisha, saboda zuciyarsa ta raya masa abin da take shirin yi. Amma ganin ya matso sai ta ƙara matsawa baya. Tare da fuskantar Mom ta ce, "Ba zan kashe ɗan uwana da nake matuƙar ƙauna ba. Sai dai da ina da dama da kuma zan iya. Wallahi Mom, da ke zan cika wannan wuƙar a ciki har sai ya fito ta bayanki. Ko ba komai an rage mugun iri a duniya. Zan kashe kaina tunda dama duk abin da kike yi kin ce saboda ni ne. To idan ba ni sai ki yi wa duk wanda za ki yi wa." Tana gama faɗin haka ta ɗaga wuƙar. Sai dai tsalle ɗaya Samir ya yi damƙi wuƙar. Sai da ta shiga cikin tafin hannunsa sosai saboda irin damƙar da ya yi mata. Sai dai wani salati da suka ji daga bayansu ne ya saka gaba ɗaya suka juya suna fuskantar inda salatin ke fitowa. Daddy ne riƙe da cikinsa ya duƙa jini na zuba. Domin Aisha na ɗaga hannu za ta cika kanta wuƙar. Ita kuwa ta cika tray ɗin da ke hannunta wuƙa a ciki. Lukman ne ya riƙe sa yana kiran sunansa. Yayin da Aisha ta yi kan Mom, ta da ture ta da ƙarfi sai da ta faɗi ƙasa. Goshinta ya fashe, twins ɗin hannunta suka faɗi. Cikin sauri Aisha ta kwashe. Samir kuwa ƙarasa ya wajen Dad da sauri yana yi wa Lukman ihu akan ya kira ambulance. Mom kuma dafe goshinta ta yi da ke zubar da jini. Tana ihu tare da faɗin, "Aisha, ki bani abin da kika ɗauka." Aisha da gudu ta ruga ta nufi can cikin garden ɗin, Mom ta bi ta. Lukman na ganin haka, bai san ya saki Daddy ba ya bi bayansa da gudu. Shi kuwa Daddy babu abin da bakinsa ke furtawa sai "Police. Yes, police." Shine abin da Samir ya faɗa. Bayan ya cicciɓi Daddy ɗin ya kai motar da suka shigo da shi. Tare da komawa ya kuma ɗauko Asma'u ita ma. A aljihun Dad ya ga wayar Dad ɗin, kasancewar babu code sai ya shiga tare da kiran police. Ya ba su address sannan ya ja motar ya nufi the nearest asibiti. A can gidan kuwa kokawa Mom da Aisha suka shiga yi akan sai ta karɓi twins ɗin. Ita kuma Aisha ta saka ƙarfi ta hana ta maganin. Har wuƙa ta dinga caka mata a hannu, amma still ta ƙi sakin twins ɗin. Matsar da suke yi wa twins ɗin sai ta affecting Dad da kuma Samir da ke driving. Domin ji yayi kamar ana matse jikinsa, yayin da Dad kuma yake ta wani irin nishi, jini na zuba daga cikinsa. Lukman na isa wajen sa ya banƙare hannun Mom akan na Aisha. Tare da matsar da ita gefe ya kamo Aisha ya saka ta a bayansa. Yana yi wa Mom wani irin kallon tsana da ƙyama. "Zan kashe ka idan ka kuma shiga harkata. Kar ka ga ka kuɓuta lokacin da trailer ta kusa niƙe ka." Waro idanuwa yayi tare da faɗin, "Dama ki kika turo a kashe ni? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aisha kuwa wani irin kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Ya Lukman, ka ƙyale ta ta kashe ni kawai. Wallahi matan nan ba ta ƙaunar Ubangiji." Ko kamun Mom ta ce wani abu ta ga 'yan sanda kusan guda 20 sun zagaye ta. Suna pointing ɗinta da bindiga. Idanuwa a ƙanƙance take kallon Aisha, sannan ta juya ta kalli Lukman.
Sannan ta kuma ƙare wa 'yan sandan nan kallo ɗaya bayan ɗaya, kasancewar sun zagaye su ne. Daga hannunki sama ki yi saranda, idan ba haka ba za mu harbe ki. To masu saurare, za mu dakata a nan.